Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, bayan dogon hutu yau mun dawo karatu na alkawaninil fiqhiyya, wanda wannan hutun ya faru ne saboda wato aikace-aikace da muka ta yi na albashari wal khairiyya. Mun je buɗe masallatai da yawa, kuma da ranar juma'a ake yi, wannan shi yasa ba mu zo ba. Amma alhamdulillahi yau Allah ya kaddara mana dawowa wannan karatu mai albarka. To ko dai babul juma'a ko? Eh, bari mu fara dai daga cikin alfasalu thalis din na juma'a. Alfasalu thalis, fasali na uku, lil jumu'ati rukunani. Juma'a tana da rukunai guda biyu, akwai as-salatu wal khutba, akwai sallah da khutba. Waɗannan rukunai ne na sallar juma'a, dole sai da su. In babu waɗannan rukunai juma'a ba ta yi ba. Fa amma salatu fa raka'atani jaharan ijma'a. Ita sallah ana yin ta raka'a biyu kuma ana bayyana karatu bisa ijma'in malamai. Wal aula an yaqra'a fil ula bil jumu'a. Abinda yafi cancanta shine liman a raka'a ta farko ya karanta suratul jumu'a bayan suratul fatiha. Wa fi thaniya bil munafiqin, kuma a cikin raka'a ta biyu ya karanta suratul munafiqun. Wannan kenan. Wasabbih awil gashiya, ko kuma ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la kenan, awil gashiya, da kuma suratul gashiya wacce take bi ma suratul a'la. To wannan nan an zaɓo su a matsayin sample saboda an rawaito manzo sallallahu alaihi wasallam ya dimanci karanta su a cikin juma'o'i daban-daban. Shi yasa yana da kyau wanda ya samu dama ya karanta su, ya dinga karanta su a cikin salloli na juma'a. Abu ne mai kyau. In kai haka kai koyi da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka samu ladan karanta ayoyi masu yawa a cikin alkur'ani a cikin sallah, wanda karatu a cikin sallah ina da lada mai yawa akan karatun da ba a cikin sallah ba, kamar yadda wasu malamai suka tabbatar. Wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Abun baya nuna cewa idan baka karanta wannan ba sallah ba ta yi ba. A'a, da ko ina ka karanta a cikin alkur'ani bayan fatiha, ko ka zaɓo ta surar cikakkiya ko kuma wani juz'i na surar, duk abin da ka karanta sallar ta yi. Wa awwal waqtiha az-zawalu, farkon lokacin sallar juma'a shine zawali. Mun sha bayanin zawalin nan, shine idan rana ta je sama, ta je tsakiyar sama, shine kabidu sama, wanda zaka ga inuwa komai talime, to tana gotawa ta gushe daga kabidu sama, to shine ake cewa rana ta yi zawali. To farkon sallar juma'a kamar farkon sallar azhar shine lokacin zawali inda thalatha, a wajen malamai na mazhaba guda uku, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i. Waɗannan malaman sun tafi akan cewa juma'a kamar azhar ne wajen lokacin farkon shigarta, shine inda zawal. Wa qala ibn Hanbal yajuzu taqdimuha alayhi, amma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce babu laifi za a iya gabatar da juma'a kafin zawali, ko da lokacin zawalin bai zo ba za a yi a mazhabar Imam Ahmad. Kuma ko ina suna da hadisai da suka dogara da su, amma na jumhur sun yi amfani da cewa hadisan nan da suka nuna farkon juma'a shine farkon zawali su za a gabatar akan hadisan da suka halatta yin juma'a kafin zawali. Wa akhiruha al-ghurubu ala al-mashhur. Lokaci na ƙarshe na juma'a shine lokacin da rana ta faɗi a bisa mafi shuhura na game da maganar malamai. Wakila al-isfiraru, wata faɗa kuma aka ce lokacin da rana ta zamo yalwa. Wakila alqama, Wata faɗa kuma aka ce a'a, lokacin da inuwa rana ta kai ƙama, inuwa mutum ta kai ƙama. Wa yu'zanu laha aw wa yu'adhanu laha 'ala al-manar, ana yin wazana ta juma'a akan hasumiya, akan manara. Wa qala Shafi'i jama'atan baina yaday al-imam. Imamu Shafi'i ya ce jama'a ana yin, wato jama'a za su iya tsayawa baina yaday al-imam, a gaban liman, ma'ana liman yana kallon su, yana yin huɗuba. Wa yu'adhdhanu laha thalathan, kuma a wajen Imamu Shafi'i ya ce shi kiran sallah guda uku ne, zaka yi na farko, zaka yi na biyu, zaka yi na uku. Wakila isnani, wasu kuma suka ce a kiran sallah fa guda biyu ne, akwai na farko sai kuma na zuwan liman. Wa yujzi wahid, amma kiran sallah ɗaya ma ya isar. Wa amma al-khutbatu, amma ita khutba fa wajibatun, abu ne wajibi, khilafan libn al-Majishun, sabanin al-Imam Ibn al-Majishun wanda ya ce ba wajibci a cikin juma'a. Wa hiya shartun fi sihhatil juma'a, ita khutban nan sharaɗi ne a cikin ingancin juma'a alal asahi, a bisa magana da tafi inganci. Ma'ana lallai a yin khutba a cikin sallar juma'a sharaɗi ne. Wa aqallu ma yusamma khutbatan inda al-arab, kuma khutba ta juma'a ita ce mafi ƙarancin abin da ake ce mashi khutba a wajen Larabawa. Abin da Larabawa suka yadda da shi a matsayin sa na huɗuba, to shine huɗubar juma'a. Sharaɗinta, ma'ana siffofinta da kaifiyarta a wajen Larabawa shine dai abin da aka yadda a shari'a cewa shi huɗuba ne. Dan kada mutum ya zo ya tashi kawai magana jimla ɗaya biyu kawai ya sauko a sallah. Wannan abin kawai zance ne. Abin da Larabawa suke cewa huɗuba, zance mai gamsarwa, mai cike da wa'azi da shiryarwa, to wannan shine huɗuba. Shi yasa malamai suka ce huɗuban nan dole ne ta zama tana da muƙaddima, tana da gangar jiki, kuma tana da khatima. Sannan wajibi ne a ji amo na ayoyin Alƙur'ani a cikin huɗubarka, a ji amo na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk huɗubar da ta zama babu ayoyin Qur'ani, babu hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan bata amsa sunanta na huɗuba ba. Kuma lallai ka isar da saƙo muhimmi a ciki, wani saƙo wanda kake so al'umma su fa'idantu da shi, ko na wa'azi, ko na bayanin hukunce-hukunce, ko na gargaɗi, ko na koyarwa, ko na buga misalai, ko na yaye wata matsala da take damun al'umma, ko ana cikin wani yanayi ana buƙatar a ji hukuncin shari'a ko kuma zancen Allah akan irin waɗannan abubuwan. To wannan shine ake cewa huɗuba. Yace wakila hamdun wa tasliya, wasu kuma suka ce ai huɗuba abin da ake nufi da ita hamdala ce da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wa'azun wa qur'an, da kuma wa'azi da karatun Alqur'ani. Wa yustahabbu ikhtisaruha, mustahabbi ne a takaita juma'a. Wa fi wujubil khutbati athaniya alqaulani, a cikin wajabcin huɗuba ta biyu akwai maganganu guda biyu. Wa fi wujubi taharati lahuma qaulani, a cikin wajabcin yin tsarki domin su, wato hudubobin nan guda biyu ya zama kowanne da tsarki aka yi, ta farko da ta biyu, wajibi ne ya zama da tsarkin. Akwai maganganu guda biyu, wasu ka ce da tsarki, wasu ka ce a ko ba tsarki a iya yi. Amma ita sallah dole sai da tsarki. Na haka idan mutum yana huɗuba ya zama na alwalarsa ta karye, to wanda suka ce ka iya yin huɗuba babu tsarki, to liman zai iya ci gaba da huɗubarsa kenan har idan ya sauko zai kafin ya tada sallah sai ya je alwala ya dawo ya ja mutane. Wa fi wujubil julusi qablahuma wa bainahuma qawlani, a cikin wajabcin zama kafin su, ma'ana idan liman ya zo ya sallama zai zauna ne ko kuwa zai tsaya a tsaye, wannan zaman wajibi ne ko kuwa? Sannan idan ka gama huɗuba ta farko za ka yi ta biyu, za ka zauna, wannan zaman shi ma wajibi ne. To.
To maganganu guda biyu, wasu ka ce waɗannan zaman guda biyu wajibai ne, wasu kuma suka ce ba wajibai ba ne. Wa fi wujubil qiyami lahuma qaulani, a cikin wajabcin tsayuwa domin gabatar da huɗuba. Shin wajibi ne a tsaye za ka yi huɗuban nan ta farko da ta biyu, ko kuma za ka iya yi a zaune? To wasu malaman suka ce a tsayuwan nan fa wajibi ne, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake aikatawa. Wasu kuma suka ce a ba wajibi ba ne, in ka samu dama ka yi a tsaye haka ake so, in baka samu ba akwai uzuri. Wa fi ishtiratil jama'ati fihi ma qawlani, a cikin sharɗanta lallai sai an samu jama'a a cikin wannan hudubobin guda biyu, dole sai da jama'a ne ko kuma ko da ba jama'a za a iya yi, shi ma qaulani, maganganu guda biyu na malamai. Wala yusalli ghairu man yakhutub illa li uzri, wanda ba shi yayi huɗu ba to ba shi zai jagoranci al'umma a wajen sallar juma'a ba, sai dai idan da uzuri, wanda ya gama huɗubar akwai wani gagarumin uzuri da ya sha kansa, ba zai iya miƙewa ko ba zai iya tsayawa ya sallaci jam'i ba, to wannan akwai uzuri. Wa yajibu al-insatu lil khutbati ittifaqa, wajibi ne a yi kurum lokacin da liman yake yin huɗuba. Wannan bisa ittifaƙin malamai, malamai duk sun haɗa kan wajibcin yin shiru lokacin da za a fara huɗuba da lokacin da ake yi, kada mutum ya dinga hayaniya ko surutu ko na abu mai kama da haka. Wa yunsitu idza lam yasma' khilafan libn Hanbal, kai ko da mutum baya jin abin da ake cewa, kana can gefe ko.